إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar ranar, kamar kullum, yau ma muna ranar Litinin, insha Allahu 1 ga watan Rajab ko? Ƙwarai kuwa. A biyu ne? Sai na ga kamar ɗazu ne na ga, to yau 2 ga watan Rajab kenan? To 2 ga watan Rajab, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin wato manzan a Maka zuwa garin Madina na da 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 12, a 22 ga watan 12, shekara 2025 meladiya in ya inganta. Don ci gaba da karatun littafinmu Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya na babban malami Abul Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali rahimahullahu ta'ala, muna cikin babi na aure. Wannan shine darasinmu na 53. Haka za? To, darasi na 53 insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen fahimtar abin da za mu karanta daidai. A wata gaba muka tsaya? Muna magana ne akan wali ko? Muna magana akan wali, inda aka ce yaro a bawa wanda yake mukatab da mudabbar da kuma wanda aka yanta sashinsa, dukkaninsu ana ɓata abin da suka ƙulla na aure, ko da shi wanda aka ɗaura wa auren ya riga ya yi mu'amala da matar tasa. Amma sai aka ce wala hal maharu bil masisi ko? Sadakin da aka bata ta cinye shi saboda wannan mu'amala da aka yi ita ta aure. To sai mala ya ce daga cikin sharaɗin dai wato wali a wajen sashen wasu malamai na Malikiya, an yakuna gaira muwalla alaihi, ya kasance shi waliyin ba wanda shi ma ake jibintar lamarinsa ba ne, ogan oga. Ma'ana shi wanda ya ɗaura auren, duba da waɗancan ibarori da muka karanto a baya, kun ga kowanne daga cikinsu ai muwalla alaihi ne. Haka dai waɗancan nau'ika na bayi da muka karanta duk ba suna da iyayen gida ba? To kaga sun zama muwalla alaihi ai. Saboda haka kai a matsayinka na wali, to ya kasance kai kuma ba wani ne kai kuma yake da iko a karan ka, ba wani ne yake da iko yake tasarrufin ka ba kai kuma. Saboda haka duk waɗancan da aka ce in sun ɗaura aure ya ɓaci, tabbas ya ɓaci, domin su ma ana wakilci a kansu, su ma kadarorin wani ne ko dukiyar wani ce. Da haka sai aka ce wa an yakuna adlan, kuma shi wato wali ɗin yana daga sharaɗinsa ya zamto adali a wajen malam. Sai ce wal mashhuru, amma zance mafi inganci fa, zamowa adalin can abu ne mai wahala. Ina fatan muna gadiya. To saboda shi adali ba a gane shi ta fuska, misali adala din a zuci take ko? Don haka ne ma aka sa muke yawaita shaidu wajen ɗaurin aure din. Wal mashhuru, zance mafi inganci, annal fiska, cewa wato fasikanci, la yaslubul wilayata, baya sutale wato walici. A ce ga wane wali ne amma kuma fasiki ne, wannan fasikantakar tashi ba za ta sa a cire shi daga walici ba, yana nan a matsayinsa na wali. Dan kasancewarsa fasiki ne, mashayin giya ne, a mazinaci ne, a'a magulmaci ne, a ɓarawo ne, to wannan baya Cire masa wannan riga ta walicci tashi. Wa inna ma, sai ma ya ce kaɗai dai ya ƙadau fi kamalil aqadi, zai yi suka ne, wannan ɗabi'ar tashi za ta yi suka ne fi kamalil aqadi, wajen cikar ɗaura aure ɗin, duna sihatihi, amma banda me, banda wato ingancin aure ɗin. Jamil, muna ga mun gane kuwa? In aka ce ga fasi, ga waliyi, amma kuma manemin mata ne, manemi ne na mata, ko ga waliyi amma mashayin giya ne, shan idan ya ɗaura aure, ɗaurin auren nasa ya yi ko bai yi ba? Malamai suka ce ɗaurin aurensa ya yi, sai dai auren ya inganta, amma walicin da ya yi zai samu suka, musamman ita a wajen yarinya ɗin. Za a iya goranta mata a ce a ai maɗaurin aurenta ba mazinaci ne, an gane? Maɗaurin aurenta ma ai fasiki ne, mun gane ko? To wannan shine, amma ɗaura auren da ya yi, auren ya inganta a matsayinsa na waliyin wannan mata. Ina fatan mun gane. Saboda haka fasikancinsa ba zai soki ingancin auren ba, sai dai ya soki mai cika wajen ɗaura aure ɗin. Kaga da auren da aka ce wane babban malami ne, bijimin malami ne ya ɗaura aurensa, ya ɗaura aurenta misali, ko kuma a yi mata walici, tunda shi malam dama ai menene nashi a cikin, ba addu'a ba sa albarka ba ne. Masu aure ai sun riga sun ɗaura, sun haka riga aka siga suka nema aka ba su, ai magana ta ƙare. Amma wasu aka kai wai malamai da suke ɗaura auren, ba kuma malamai ba da suke ɗaura aure. Aure da ya nema an ba shi kawai, aure ya ɗauru. Illa iyaka su malamai kawai su tofa su ɗan sanya albarka a cikin wato auren, shine nasu. Muna ganewa ai. Saboda haka in ka ɗaura auren ka ma a gida, baka gayyato ma liman ba, ɗaura auren ka yayi. Mun gane ko? To wannan shine. So da auren da shi malam liman ya zo yayi addu'a misali, da auren da aka ce wane shine fasiki ne ya zo yayi addu'a da sauransu, to za a ga cewa da ɗan ƙaiƙayi a zuciya. Kamar da wanda ya mutu aka ce mutumin kirki ne, malam liman ya zo yayi masa sallah, da wanda ɗan ƙwaya ne ya mutu aka gayyato ‘yan uwansa ‘yan ƙwaya suka yi masa sallah, kaga mutane za su ɗan ji wani abu, yadda ba haka aka saba ba. Mun fahimta ko? Amma ɗaurin aure idan yayi, ɗaurin aure yayi. Mun gane? To mu tafi gaba ta gaba. Wa yaqidu safihu duna zur ra'ayi ala ibnatihi bi izni waliyihi. As-safihu, wato wanda yake mai ɗan rangwamen hankali, ya aqidu, yana ɗaurawa ‘yarsa a matsayinsa na waliyinta, yana ɗaura mata aure kuma auren yayi, amma bi izini waliyihi shi ma. Mun gane ko? Bi izini waliyihi. Yarinya ce tana da mahaifi, mahaifin nan nata shine waliyinta, amma kuma as-safihu ne, ma'ana yana da ɗan rangwamen hankalin kaɗan, amma kuma zura'ayin ne fa. Idan abu ba daidai ba ne yaga ana nema a danne shi, zai iya yin magana. Ba kawai irin wanda aka ce abu kaza haka ne kawai ya ci, ko daidai ne ko ba daidai ba ne kawai ya ce eh. A wannan yana da ta cewa, amma dai a hankalin da Allah ya masa dai akwai ɗan motsi a ciki haka misali. To wannan yana da ya a matsayinsa na walin yarsa, in ya ɗaura aure, ɗaurin auren yayi, amma ya kasance bi izini waliyihi, shi ma yana da wani wali da yake saita shi akan hanya, wanda idan an faɗa abu zai nemi shawara wajen ɗan uwansa ko waliyinsa shi ma, an gane ko? To in wannan ma ya ɗaura aure, ɗaurin auren yayi, domin ɗa ne kuma yarsa ce, domin shi ya fi cancanta da ya mata walici. Ba ƙanin uba ko ba wan uba ɗaura auren ƴarka wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Na? Baya daga cikin sharaɗi. Uba shi ya fi cancanta ya ɗaurawa ‘yarsa aure. Girmamawa ce ta mu ta ƙasa Hausa muke ba ɗan uwa da ɗaya kunya kunya ko sai ya ɗaura auren. Amma in ka zo kai kicin kicin kace kai za ka ɗaura, ba mai ci a dambe, aure ya ɗauru.
Girmamawa ce tamu ta al'adarmu yasa muke ba 'yan uwanmu, muke musu kara, sai muke ba su dama su ɗaura auren. To yanzu idan aka ce ga mace za a ɗaura mata aure, sai aka ce ga mahaifinta, ga kuma ɗanta na cikinta. Kun ga bazawara ke da ai, tunda tana da ɗa, ta taɓa yin aure, kuma ɗan nan nata alhamdulillah shi ma ya girma. Shin da uban nan da ɗan nan wa ya fi cancanta da ya ɗaura mata aure? Suka ce ɗanta, tare da cewa ga mahaifinta, domin ɗa a wannan lokacin ya fi uba kusa da uwarsa. Ba yadda za a yi ga ɗanta, uba kuma ya zo ya ɗaura mata aure, a shari'ance kenan. Amma kaga yanzu ba haka ake ba, duk da uban yana nan, ga ɗan kuma babba ne shi ma, uban zai zo ya danne shi kuma ya ɗaura auren, sai da ɗaura auren kuma ya yi, amma haƙƙin wancan ne, shi ya fi kusa da uwarsa, shi ya kamata ya ɗaura mata aure, musamman domin shi zai fi sanin wane ne ya kamata ita mahaifiyarsa ta aura, musamman auren fari an yi ba a ji daɗi ba, kada a je a danna ta a hannun wanda zai ci gaba da gallaza mata. Sai malam ya ce wa minha, yana daga ciki dai sharɗa na walicci shine albulugu, yaro ya kasance ko maɗaurin aure wali ya kasance baligi ne shi, littafi ya hau kan shi, wal aqalu, sannan kuma mai hankali ne ba mahaukaci ba, mun gane, wazzukuriya, sannan kuma namiji ne ba mace ba. Sai malam ya ƙara bayani sai ce falmar'atu, ita mace, la yajuzu aqdaha aqaduha, ba shi halatta ta ɗaura aure ala nafsiha, a karan kanta ne, wala ala gairiha, ko a watanta ma, walaha, amma ta samu an tufawwida, ta miƙa al'amarinta, liman ya aqidu laha min rijali fi tazwiji nafsiha, ta samu ta miƙa kanta ga wani wanda zai ɗaura mata aure, musamman in babu ‘yan uwa na jini a kusa. In babu ‘yan uwa na jini a kusa, ana zaman lafiya, tana girmama ‘yan unguwa, suna girmama ta, ta ɗau wasu a matsayin iyaye, tana ba su darajar iyaye, ta samo mijin aure, to ya halatta in ba ta da asaba, ya halatta ta wakilta wannan ɗin, ta ce kai za ka karɓa min, wato kai za ka ɗaura min aure da wane, mijina wane. Wannan ya halatta ko? Ya halatta, amma fa idan babu asaba ɗinta, ko sun ƙare, ko kuma ba a san ma'an da za a same su ba. Amma idan da akwai su, to lallai lallai shari'a su ta ba dama a wakilto wani, ko kuma a su masu neman su tashi su je can inda yake domin ya ɗaura wa a bawwalacinsa aure. Amma idan nisan ya yi nisa saboda yanayi, ko hanya ba ta da kyau, ko kaza kaza, abu wani abu dai daga cikin dalili da zai hana su waɗancan zuwa, ko ku ku tafi, to ai akwai waya, sai a yi waya a tsakani, su ba da izini a samu wani babban mutum ko wani waliyinta a nan su wakilta shi ya ɗaurawa ‘yar su aure da izininsu. Mun gane ko? Wannan duk ya halatta. Amma hakan nan da ‘yan uwanta a kusa, saboda kai ne malamin unguwa, saboda kai take ganin girma, kawai ka ce za ka ɗaura mata aure, za ka jawo kanka rigima. To aka ce tafawwala masa al'amarinta ya ɗaura mata aure daga cikin mazaje, fi tazwiji nafsiha, cikin auren da kanta, wa fi amatiha. Haka nan idan tana da baiwa, baiwar ta samu wanda zai aure ta, to shikenan sai ta danka ta a hannun wancan ya ɗaura mata aure. A mata halƙin ni ko baiwar da take gaba da baya bauta ce tattare da ita, gaba da baya, ba mukataba bace, ba kuma almu'taqatu ba'daha bace, an gane? Yawwa, sai ta bata, sai ta wakilta wani ya daura mata wato aure. A sauka lafiya. Al'amura. Masha Allah. Alhamdulillah. Subhanallah.
Masha Allah, gaida gida. Wal mu'taqati ko da kuma bai wata da ta yanta ta ba ta da wani waliyi sai ita wannan mace, domin alwila'u liman a'taqa ai mun karanta a hadisi ko walici yana ga wanda ya yanta, to kuma mace ce ta yanta ta, walicinta a hannunta yake. To kaga aka zo ɗaurin aure, ita za ta ɗaura mata aure? Sai dai ta naɗa wani, ta wakilta wani ya ɗaura mata aure. Ina fatan mun gane. Wa man hiya fi isaliha, da kuma dukkanin wanda yake ƙarƙashin kulawarta, sawa'un an wata ce ita ta rene ta, ko wata ƴa ce daga cikin wato danginsu ita ta riƙe ta, an fawwala mata komai, to duka wannan za ta iya wakilta wani domin ya mata wato walicci. Na'am. To wannan shine abin da ya shafi waliyi kenan. Insha Allah shine rukuni na biyu ko? A na ɗaya ne har yanzu? To yanzu za mu shiga rukuni na biyu shine haka ne, ar-rukunu sani as-sadaqu. As-sadaqu akan ce as-sadaqu, banda shi yana da wani suna? Eh? Duk ɗaliban ilimi ne mu gaba ɗaya, banda sadaki. To malam a kawo ji. Maharu? Za ka ƙarfafi zancenka da hujja? Na? Ba za ka zo ba. Almaharu yare ne na malaman fiqh ai. Ko akwai shi a hadisi ko Qur'ani? Amma a Qur'ani fa akwai sadaki banda as-sadaqu din. Sadaki kawai muka sani? Allah ta'ala yana cewa wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Ina mahalli shahid din mu a cikin wannan ayar? Qintaran. An gane ko? Shi ma suna ne na sadaki. A qintar dukiya mai yawa kenan ko? Ba a yi mata iyaka ba, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce dukiya mai yawa. Shi ma ana cewa da shi sadaki, ko ka ce alƙintar ko ka ce as-sadaq, kamar yadda ya tabbata a ina kenan, a cikin suratul nisa'i kenan ko? Wa atun nisaa saduqatuhinna nihila. Kaga sadaki ya zo nihilatan, ya'ana atiyatan ko faridatan min Allah subhanahu wa ta'ala. To suna ne na sadaki wannan. Fala yasihu nikahu, aure ba shi inganta bidunihi, ba tare da sadaki ba. Haka ne? Aure baya inganta ba tare da sadaki ba. To nawa ne sadakin nan? Mala ya ce wa huwa rubu'u dinarin min az-zahabi aw salasatu darahima min al-fidda. Dama ai da su ake awon kuɗin ko? Zinare da kuma azurfa. Har gobe shi shari'a ta sani ai. Shari'a ta san wannan naira taka dai 1000 ka ne, ai ba ta san ta ba. Wannan wani lasisi ne da ake ba mu mu je mu ci bashi gurum. Wanda ya kawo kimar takarda kaza za a bashi kaya na kimanin kaza. To kaga kawai saboda haka, saboda waɗancan abubuwan yanzu babu su a hannun mutane, sai aka zamto kima yanzu da ita ake amfani. Ko kuɗi ne na gwamnati da suka sahale mana, da su za mu dinga mu'amala, da su za mu dinga mu'amala. To amma da Allah ya ce wallazina yaknizuna zahaba Wal fiddata wala yunfiquna, kaga sai aka faɗi az-zahabi da al-fidda ko? Ba a ce wallazina yaknizuna dollar ba, eh, ko wallazina yaknizuna bugun Abuja. To amma dai mu yanzu dole hakan zamu tafi ko? Akan haka zamu tafi insha Allah. Su ne rayuwar tamu a yanzu. Dukiya, jamil, domin a da idan ka bada dukiya, ka bada zinare, ka bada azurfa, duk abin da kake son mallaka zaka mallaka. Na? Eh, a waccan ayar ba? Eh, amma dai az-zahabu wal fidda da suka fito a cikin waccan aya ta zakka, shi yasa alhamdulillah na ga wani clip na shugaban hukumar zakka. Wannan bawan Allah ya sunan shi? Barista Habibu dan Almajiri. Amma da jira muke yanzu in wannan magana ta tabbata, kalanda ta fito kawai, mu ma don mu raba a masallatanmu. Za a ji daɗin wannan bayanin da ya yi sosai da suka zauna, kuma ba shi kaɗai ba, da sauran malamai. In buƙatuwar hakan mu bayyana ta yi, za mu bayyana insha Allah. A ƙwarai kuwa, ai yanzu ƙarshen ta ma kai ma bana sai kai zakka. A nan dai zan iya nuna mutum kusan bakwai takwas zakka ta waje ba a gare su, in dai wannan magana ta tabbata. In dai wannan magana ta tabbata, duk da naji ya ce malamai ta kowane ɓangare an zo an haɗa aka tattauna aka duba, dama ai mu muka ɗora kanmu akai. Allah ya faɗi fidda, ya faɗi kuma mai azzahab, sai aka zo aka ɗora mu akan azzahab muke tafiya. Saboda haka zahabin nan kuma duba da cewa an duba da buƙatuwar wasu masu kuɗi daga cikinmu, sai ya kasance darajarsa tana ta hauhawa a koda yaushe. An gane ko? A ce ba za ka yi zakka ba sai ka mallaki miliyan 13,000 ko dubu goma sha, miliyan 13 ko 14 ko 15. To hikimar da ta sa a yi zakka sai ta nemi ta ɓace ai. Me hikimar yin zakka ɗin ne? Manzo Allah ya tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila, a can kuma Allah ya ce kai la takuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Ka gani? Amma yanzu da aka sako fidda din, sadakin sun kimanta. Mun karanta a babin zakka ko cewa fidda sai ta kai 20. Haka muka karanta ko? A dinare sai ya kai nawa? A fidda sai ta kai 200, afwan. Dinare sai ya kai 20. To da suka zo suka ɗauko fidda ɗin nan suka ajiye ta, suka ga nawa ne kimaninta. Shine yanzu ba ku ji gidan rediyo suna faɗa ba? Cewa sadaki 20,000 ko abin da amarya ta amince? Jira muke kawai kalanda ta fito. Zakka yanzu ƙasa da miliyan 1, 982,000 za ka yi zakka. Nan mutum nawa ne suka mallaki miliyan 1 dai ga su nan. Amma sai mutum ya fake wai sai kana da miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5, duk wai zakka bata halatta a kanka ba, bata hau kanka ba. Gwara a ƙyale dinarin, a dawo fidda ɗin. Masu ba da zakka suna ƙaranci, masu buƙatar zakka suna da yawa. To amma zai da aka sako fidda ɗin.
Masu bai waye da yawa.
Wallahi suna nan suna ta ƙoƙari, Allah ya tabbatar da su akan wannan ƙoƙarin nasu. Za a samu sauƙi sosai yadda ba ma tunani. Yanzu ba gashi ba, lokacin da malam ya rubuta su a wancan lokacin ya ce rubu'u dinarin. Kun ga wannan rubu'u dinarin kiyasi ne akan abin da ake yanke hannu ko? Ba wai Allah ne ya ce rubu'u dinari ba, ba Allah ne ya ce, shi dai ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihlatan, ko wa ataytum ihdahunna qintaran. To wannan shine asali da sadaki. Saboda haka la hadda lahu fi aqallihi wala fi aksarihi.
Kuma Allah ba wani ya ce dole ne su ko kuma je zan ba ku wani irin da ce wani su wani ba zai.
To ba mamaki ko ta yi digiri ne. In ta yi karatun boko da kima, ai shi ko da aka ce 20,000, ai ana duba kimar mace.
Ko wani wajen an kaje kai kanka yarinyar da kake nema an ka bata 70,000, za ka yi bajinta, za ta gan abin da kauri. Amma wani gidan idan ka je ko miliyan 1 ka bayar, renawa za su, ko ba haka ba? Shi yasa aka ce akwai kufu'a a harka ta aure, ma'ana ƙwarya ta ƙwarya. Eh, shine alkufu'a. Akwai shi, ina jin ma za mu karanta shi watakila a nan gaba kaɗan insha Allah. Na? A dama ba malamai ba ne suka sa ku lefe, ba malamai ba ne. Eh, yadda suka yi wancan kuma su zo su yi ijtihadi su dage akan kuma wato lefe shi ma a samu sauƙi, in ma iyaka za a yi masa a yi masa, tunda a harkar lefen nan ai babu shi a cikin wannan dama, babu shi a cikin rukunin aure. Suna cewa ai mazan ne idan ba a yi musu haka ba, idan yarinyar ta je kuma shikenan ta riga, in me ake cewa, in ta shiga hannu kuma shikenan ta zama sori. Kuma haka ne, wasu matan, wasu mazan mu da yawan wasu ba mu da kirki. Ni ma in saka ina a ciki ko matarka ce kamata ya ka dinga abin da ɗinta, amma kuma wani ya kaga daga sallah sai sallah, ko da ya samu buɗi sai ce sai sallah. Kuma ba mun karanta hadisi ba, haqqul marati ala haqqul zawjati ala zawjiha, ko an yi da muha wa yaksuha. To mu sai mu ɗinka huɗu biyar a shekara, su kuma sai abin da hali yayi. Amma hali ne gaskiya. To bari mu ɗan ɗora ko yawwa. Saboda haka shi sadakin nan kun ga a ayoyin da muka kawo ba su yi ba a iyaka ba, ba a iyaka ba. Duba da hadisin Sahal bin Sa'id, wata mata ya ce wani lokaci muna zaune a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wata mata ta zo ta ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na baka kai naka aure ni. Manzon Allah ya kawo da kai, sai da ta faɗa har sau uku. Sai wani mutum ya ce daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, ka aura min ita mun baka da buƙatar ta. Manzo Allah bai kasa zuwa bai ce hal indaka min shay'in, ya ce kana da wani abu ne? Ba fa a shawarci matar ba. Ku duba kususiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ita din ma idan an manzo Allah ya mata hakan ba ta da ta cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da wani abu ne, je ka dan nemo wani abu. Yace ba ni da komai ya manzo Allah. Yace je ka dai ka je ka lalubo, walau ka sama min hadidin, ka je ka samo ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Ya je ya buga ya buga ya buga, bai samu ba. Dan Allah ku ji rayuwa ta sahabbai. Shi sa Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Isa da an faɗi sunan sahabi zai ka ji jikinka yana rawa. Malam, ba a banza ba Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Sun yi wa Allah alƙawari kuma ba sun tsaya akan alƙawarin. La tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Sai ya ga da abin da suka nema a jan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai ba shi da shi zai ba su, domin ya san ƙarfin imaninsu. Ya ce je ka nemo wani abu. Wannan yana nuna mana aure baya yiwuwa sai da me? Sai da sadaki. Kamar yadda malam ya ce fala yasihu nikaha biduni, sai da sadaki. Amma magana za a daura aure bashi wani abu ne daban. A an daura auren daga baya za a yi magana sadaki, wannan shi ma wani abu ne daban. Mun gane ko? Amma dai a ce wai kwata-kwata babu sadaki, kamar yadda ake cewa wai an ba da ya sadaka. A ina aka tabbata da mutum sadaka? Na? Iyayen ne suke ba da sadaki. Wasu sukan kira ma wanda za a ba sadakar. Mu a nan an ce mana sadaka, amma su shi kuma an ba da sadaki kuma ya kawo wajen ɗaurin aure ya miƙa. Kuma sadakin nan ana Bayarwa kafin lokacin aure, ana bayarwa an zo ɗaura aure, kuma ana ne ana bayarwa bayan ɗaura aure, duk ana yi. Ana ɗaura aure bashi ai. Shine mai askari ya ce to in aka ɗaura auren bashi ya ambata mata zai bata kaza, to tana da damar da za ta hana kanta gare shi har sai ya ɗan bata wani abu. Amma in ta sake aka yi mu'amala ta aure bai yaga mata wani abu ba, to kuma sai abin da hali yayi. Za a yi taurin bashi ko da kuwa mutuwa ya yi, in dai akwai bashin sadakin nan sai an cire a kayansa, sannan a cire mata sadakinta, sannan za a yi sauran abubuwa a bata a raba gado. Kun ga manzo Allah ya ce je nemo ko da khataman ne min hadidin, ya je ya buga bai samo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye shi, shin kana da wani abu ne daga cikin Alqur'ani? Me ka haddace daga Alqur'ani? A samu sahaban da bai haddace komai ba ko Alqur'ani? Ya ce eh, ma'i suratu kaza wa kaza, ya Rasulullahi, na haddace suratul Baqara, Ali Imran da kaza kaza da sauransu. Ya ce to je ka, na aura maka ita da abin da ka mallaka na Alqur'ani, ka koyar da ita shi, shine sadakinta. Kuma ta yadda, ta yadda. Ga Ummu Sulaim ko matarwa mahaifiyar Anas dan Malik, matar Abu Talha nil Ansari, mai kuɗi ne gawurtacce, ya zo yana neman ta kuma bai musulunta ba a lokacin. Ya zo kiɗabarta, ta ce to ai kai ba mutum ne wanda za a iya korarsa wajen neman aure ba. Ya ce ta faɗi da abin da take so zai bata. Ya ce ita ba ta son fararensa, ba ta son jajayensa, ma'ana zinare da azurfa. Kawai in zai iya abu ɗaya ya musulunta. Ya ruɗe yana son ta. Ya ce malli bil Islam, wane ne zai bani musulunci? Ya ce laka bi zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ha ba sahabbai suna zaune sai ga Abu Talha ya to kikin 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 kikin. Mace kenan malam. Kamu amma da ta taso da wallahi tallahi zan saba miki, zan yi miki kaza, zan yi miki kaza. Ta san ta inda za ta kama ka yi duka gama kurinka. To aka je ya karɓi musulunci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana dosowa manzon Allah ya ce ga Abu Talha na ga hasken musulunci a goshinsa. Nabiyyun bi ghairi wahayin la yatasarraf. Yazo ya ce na zo musulunta ne, kaji kaji ya manzo Allah. Manzo Allah ya lakanna mai kalmar shahada, ya musulunta, kuma ta yadda a matsayin shine sadakinta. A to akwai sadakin da ya fi shi ne? Babu? A'a babu. Tambaya na yi. Eh, na san yayi daraja. Akwai sadakin da ya fi shi a musulunci? Ha ba dan Allah yan wani ɗalibai. Ha ba. Kai ɗaya mu ce babu. Akwai sadakin da ya fi shi mana. Ina sadakin Zainab bintu Jahshin? An faɗi sadakin ne? Wani walin ne ya ɗaura mata aure? To tsakani da Allah kuma eh hawa me yasa muke da mantuwa ne? Allah fa cewa ya falab ma qata zaidun min hawataran, sai ya ce me? Zawwajnaka, sai ya abbara da fi'ili madi, ya riga ya wuce, mun ma riga mun aura maka ita kurum. Ko ka ji wani hadisi ko wata aya da ta zo ta ce bazala ya ba da sadaki kaza a wajen ɗaura auren Zainab? Muna dai da hadisi da yake cewa sadakin 'ya'yan manzon Allah da sadakin matayen manzon Allah ko wanda waliyansa suka aura musu arba'u bi'a dirhamin ne, fidda ne 400 ko 500 dai haka, makamancin haka. Kaga ba in ka converting ɗinta into naira yanzu ba wani abu ne, ba wasu kuɗaɗe ne masu yawa. To kaga manzo Allah ya ɗaura wannan aure. Haka ita ma Fadima ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗauran aurenta da Aliyu ko Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bata wani abu. Ya ce ya Rasulullah, ba ni da komai. Sai ya ce masa me? Aina dir'akal hutamiyya. Shi ma ba silke ya bayar ba ne ne? Silke ya bayar aka daura masa auren. Na'am. Allah ya sa na sani. Na'am.
Bisa ga wannan hadisi da yake magana innamal a'malu binniyat. So a wannan lokacin, misali idan wani ba wanda ba musulmi ba yana son ya auri mace, so sai ta ce sai ya musulunta. So idan kuma ya zo ya musulunta da ita, to shi kuma zai samu wannan ladan cewa ya musulunta, ko dai kawai shi ma ladansa yana ga abin da
To shi da ya samu babban lada ma, al-islamu yajibu ma qablahu. Eh, tun da ya riga ya tsallako musulunci, duk waɗancan zunuban da ya yi, musulunci fa ya ja layi. Wannan ba falala ba ce? Eh, ayo kun ba ga can ma mun karanta a hadisi menene? Waman hajara menene? Ila ma hajara ilayhi. Amma shi ai jihadi ya so ya ko ya musulunta saboda yana so ya shigo musulunci, mata ba ta ce ta jawo shi yanzu. Kaga mace ta yi jihadi kenan. La an ya hadiya laka la menene a wancan hadisi yake cewa Allah ya shigar da mutum ɗaya ta hannunka ko ya fi a baka humurun na'ami ko. To kaga ita alhamdulillah ta samu wannan falala, kuma gashi ta samu mijin aure. Shi kuma al'amarinsa yana ga Allah subhanahu wataala. In ya ga dama ya bashi ladan musuluntarsa, in bai ga dama ba kuma ya azabtar da shi. An gane kan wancan kurakurai da yayi a baya. Ba wai ana cewa musulunci a ba wai da ka musulunta a matsayin mutum na kafiri ya musulunta sai a ce ai an ce musulunci ya shiga ya sa katanga tsakaninsa da ayyukansa na baya ko. To ana nufin wai an gafarta masa ne ko kuwa a'a za a iya tuhumarsa da su? Aha.
Nauyin wannan kalmar shahada. Zunubansa suna nan, amma nauyin ta su ne za su ɗauki na wancan zunuban. Nauyin ta ya fi girman wancan zunuban da ya aikata.
Tunda muna da hadisin biɗaƙa ko a cikin Bukhari, muna da hadisin biɗaƙa da aka rubuta la ilaha illallah, aka kawo kuma dukkan zunubai aka dora, sai wannan kalmar ta la ilaha illallah ta rinjayi waɗancan abubuwa da kaga duba da wannan hadisin sai mu ce to shi lafiya lau kenan. Allah ya tabbatar da shi a cikin musulunci. Idan muka koma cikin Alkur'ani, duk da akan sadaki yan uwa, ina labarin kissar Annabi Musa da Annabi Shu'aibu da suke cewa, duk da dai wasu malaman suna cewa ba Annabi Shu'aibu ba ne, domin Annabi Musa da Annabi Shu'aibu su zamani ɗaya ba. In ka biyo tarihi a Qur'ani kuma yadda aka kawo annabawan ma haka zaka gani. Mun fahimta? To amma dai tunda malaman aksar ulama'u tafasir suna kawowa, mukan tafi a haka. Kaga Allah da ya kwararo mana kissar da aka koro shi daga cikin garin Madiyana ko, walamma warada ma'a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'ataini tazudan. Da ya zo ya samu ya shigo garin Madiyana ya kuɓuta daga waɗancan azzalumai, ya zo bakin wata rijiya ta ga mutane nan ana taban ruwa, ana taban ruwa, sai ga wasu ƴan mata guda biyu tazudani sun koma gefe suna jira. Ya tambaye su ya ce ma kaɗubu kuma, menene labarin ku, ya kowa yana shayarwa ku kun koma gefe? Ya ce suka ce mai la nasiqi hatta yusdira ri'a, ai ba za mu iya shayarwa ba, za mu iya wannan cunkoson ba, ba za mu iya shi wannan kokowar ba har sai waɗannan sun yi gaba. Wa abuna shaykhun khabir. Kaga ba a ce wa abu, ba su ce wa abuna Shu'aibu ba, shaykhun kabir. Muna da baban mu dattijo ne, ba shi da ƙarfin da zai iya zuwa, dan haka kuma ba shi da maza, mu ne aka turo mu. Allah ce fasaqa lahuma summa tawalla ila zilli ko ya zo abin da sai an yi kokowa shi nan da nan, nan da nan, cikin inda sai sun yi minti 10 ko 20 ko awa ɗaya, cikin 'yan mintuna, saboda ƙarfi na annabta, cikin 'yan mintuna ya sha musu da dabbobin, suka kora dabbobinsu suka tafi gida. Suka je suka ba babansu labari. Ɗaya daga cikinsu ko kuma falan ma ja'a wa qassa alaihi alqasas ko kuma ɗaya ta zo ya ta ce waje ihdahuma tamshi ala istihya, ta ce ya inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana.
Babanmu yana kiran ka, mun bashi labari, zai sakan ta maka da wannan abin alkhairi da kai mana. Falan ma ja'ahu, lokacin da ya zo wajen shi, wa qassa alaihi alqasas, yace la takhaf najawta min alqawmi zalimina. Lokacin da ya zo ya bashi labari, yace to kakka ji tsoro, insha Allah ka kubuta daga hannun azzalimai, su waɗancan Fir'auna da mutanensa kenan. Ita kuma ita ba da shawara, ta ce ya abati ista'jiru ko inna khayra man ista'jarta alqawiyyul aminu. Ya abati, ya baba, ka ɗauke shi dan godago, domin mafi kyawun dan godagon da zaka ɗauka shine amintacce, sannan kuma mutum mai ƙarfi. Duk da waccan kissa da aka ce sun tafi wayewa, duk bushari ta ba babin tafsiri bane. Muna so mu yi magana ne akan sadaki, cewa ya halatta da abin da yake halatta. Mun fahimta ko? Da ya yadda can shi kuma sai mahaifinsa yake cewa inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Ina so zan aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa guda biyu, akan za ka yi min ƙodago na shekara 8. Fa in atmamta ashran fa min indika, idan ka cika mun 10 kuma to wannan daga gare ka ne. Ashe yana so a ƙara shekara 8. Shi kuma ya ce to shi kenan, la ba sa ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. In 10 nayi, in 8 din nayi, babu wani abu. To kaga ai daga ƙarshe ya aure ta ko bai aure ta ba? Da me aka daura auren ne? Da ake ko da gogo shi sadaki.
Malam, yana tambaya.
Na'am, Allah ya sa na sani.
Kamar a irin wannan matsala.
Na'am.
Shekara 8.
Eh.
To kai 5 sai ka sake ta.
Na?
Da kai 5.
A'a, ai ba daura maka auren ba tukunna, ba Allah garaje gadami. Ai sai ka yi wannan, sai ka cika wannan shekara 8 din kana wannan kodagon tukunna. Kai yanzu ka shekara 8 kana kodago, a aura maka yasan ka zo ka sake ta? Eh?
Na yi tunanin bashi za a yi.
A'a, ba bashi aka yi ba, ba bashi aka yi ba. Sai da lokaci ya ƙare aka aura masa matarsa, sannan kuma Allah ya ce to shikenan, koma yanzu ka samo mai taimako. Ba shine akan tafiya ba aka ce wa nadainahu min janibin wadil ayman ko min ash-shajarati mubaraka an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Ka fahimta yanzu? Sai da ya gama. Yawwa. To da aka shekara 5 sai ka ce mai sai ya sake ta. Muƙaddara an bashi matan da ya tafi da ita.
Bashi.
Eh.
A auren bashi. A ce sai ka shekara 8 kana kiwon nan. Ana shekara 4 ma sai ka sake ta.
Eh. Ana shekara na 4 ko 5 ko baka cika, to waye wa kansa yanzu? Kuma sai ka cika waɗancan shekarun, ai sai ka cika. Ka sake ta dan ai baka cika sharaɗin ba. Yanzu muka ce in ka ambata mata sadaki baka riga ka bata ba, in ka mutu sai an cire a dukiyarka. Ka fahimta yanzu? Wallahu musta'an. To alhamdulillah. To kun ga shi ma ya aura masa da wannan. To haka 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 sadaki. Shi sadaki haƙƙi ne na mace tabbas, ko in ce haƙƙi ne na shari'ar Allah, kuma haƙƙi ne na mace. Yanzu aka zo aka ɗaura aure, yan uwa musulmi, aka yadda sadaki kaza ne, shin ban ba da sadakin ba, ba kuma bashi ba, gashi na zo da shi ko kuma ban zo da shi ba, ina nufin gobe zan bayar. Idan aka ɗaura aure ba tare da na ba da wannan sadakin ba, ko ita mata tana da damar ta ce sadakin nan a bashi, ai haƙƙinta ne ko? Tana da damar da za ta ce to ai shikenan sadakin nan ba sai ka kawo ba, kawai shikenan tunda dama haƙƙina ne kawai na yafe. Aure yayi? Ban yadda ba. Ai sai ya, ai ba sharaɗi ba mu ce in bashi ya zo zai yi aure bashi ne, to sai ya tsaya lokacin bashi ya yi da aka ɗeba masa ya kawo ya bata. An gane ko?
Sai an ba ta tukunna. Wa atun nisa, haka Allah ya ce, sai an ba su, sai an ba su sun karɓa a hannunsu, sannan sai su ce to gashi 100,000 ne, a ba baba 30,000, mama 30,000, ango na ya ɗau 60,000, shikenan ya halatta. Amma ba a bata ba ta ce wai ta yafe, suka ce ya ci karo da wannan aya. Shi yasa banza Allah ya ce Aliyu ka bata wani abu, in ta karɓa ragowar in ta ce ta yafe maka shikenan, a in shi ma sai ka kasa nan za a mayan maka shikenan, ya halatta. Da fatan dai an gane inda na dosa. Amma mujarradin kawai zan baki miliyan 1 ko 20,000 ko 30,000, a ba sai ka kawo ba, ai haƙƙina ne, a'a bai yi ba. Sai an kawo an danka mata kayanta, nan take ma za ta ce ina angona ko ina wakilin angona, gashi a mayan masa, yayi, domin an bata ta karɓa. Shine wa'atun nisaa saduqatihinna nihilatan. Yawwa, fa in dibna lakum an shay'in, ka gani, an shay'in, sai suka ba ku wani abu a ciki, fa kuluhu hani'an, ka ci baka menene, ciki lafiya baka lafiya. Malaminu na kana daga ƙarin bayani zaka yi mana ko tambaya? No.
Wai dai yanzu bayan an kawo sadaki, sai ta ce ya yi mata, shin za a ƙara mata ko kuma?
Haƙƙinta ne, za a ƙara mata.
Ta nake an gama ciniki kan.
A'a, yo ai tun da kaji ya kawo aka ce ya kaɗan ba ai cinikin ba kenan. Haka ne? Shine mafhumul mukhalafa din. Ta yi karatun boko, ta yi digiri, ta yi PhD, ta yi waye, kamata 50,000. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Yanzu muka gama faɗa ko daraja daraja ne sadakin. Kai watan aka ce ka bata 50,000 ma ko 100,000 ma, kai ka san ba za ka dushe ta da 100,000 ba a bisa al'ada, amma a addinance shi ba ruwansa. Mun fahimta ai. To ƴan uwa musulmi, shi sadakin nan tabbas kuma yana halatta ka ba da koma menene, in dai mubahi ne, waya ce, gida ne, akuya ce, menene, duka duk zaka iya ba da shi, matuƙar dai ita mata ta yadda za ta ansa, to shikenan ya halatta. Mun gane ko? Saboda lokaci bari mu dan rage dalilai haka sai mu gaba. Aw ma huwa qimatu ahadihima, ko kun ji ba? Ko kuma abin da yake ƙimar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, waɗanne kenan? Alfiddatu wa zahab, ko min al'urudi, na daga kayayyaki. A'a, yadi kake siyarwa ko atamfofi kake siyarwa, ya ce to ni atamfa 10 zan baki a matsayin sadaki na. Tace a to ai labas, na yadda, shikenan sadaki yayi. Yadi ne bandir guda gashi zan baki. Tace na amince, yayi. Sai dai ba lalle ba ne a wannan zamanin namu ne yanzu iyaye su yadda da wannan, wanda kuma ba fa haƙƙin iyaye ba ne.
Kuma dabbobi yake sai a bata.
Eh, in dabbobi ne kuma ya bata wata karsana ko wani wane ne, duka dai.
Kamar yanzu ya bata iPhone 17.
Idan in ta ce ta karɓa, yayi, yayi.
Kuma kafin ta ne mata fahimta.
Ya mata kayan ɗaki a sadaki ta, shi kenan, is okay, duk yayi. Wannan sai ku yi ta istinbadi kuma. Na in me gashi mako mun karanto hadisi na malami. Eh, akwai malamin da banda manzo Allah, akwai malamin da ya fi sabai ne a amma dai wannan fa a shari'ance muke magana, amma fa a al'adance fa mu dinga kaddara wannan abin fa ba lalle ba ne yayi. Eh, ba lalle ko kai ne ina jin ba za ka yadda ba. Eh, kai za ka yadda misali ya zo ba shi da ko sisi amma mahaddacin alkur'ani ne? Eh, ai wala aminu.
Malam, kisan boko za su yadda.
Na?
Kisan boko za su yadda.
Waɗanne ne kisan boko?
Dama yau miji suke nema, sun yi digiri, sun yi masters ba mu.
Wani lokacin ma ba su suke ba da sadakin ba, su ba mijin kyauta ya kawo kuma a ɗaura auren. Da akwai irinsu da yawa. Na'am, sai mala ya ce mana wa huwa haqqun lillahi ta'ala. Kun ji abin da mala ya ce ko? Shi sadakin haƙƙi ne na shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, walil adami, sannan kuma haƙƙi ne na ɗan adam, ita mata kenan da za a ɗaura wa aure. Kun gane? Saboda haka sai abin ya zo Allah ne ya ce a ba su su karɓa, in sun bayar sun mayar da shi to zaka ci shi hani'an mari'a.
Walil adami, wannan kuma haƙƙinta ne ta sarayar da shi. Kaga wannan babu abin damuwa. To sai malai ya ce mana fa haqqullahi salasatu darahimin. Kun ji ba? Haƙƙin Allah shine wancan ukun da malam ya buga mana misali ko? Wa ma zada, in hakan ne misali kamar yadda muke cewa 20,000, za ta iya cewa haƙƙun lahi ne 20,000. In ya ba da 50,000 sai zanto 30,000 kuma haƙƙinta ne. Sai ta ce to ta sarayar da haƙƙinta, amma a kawo na Allah a bata. To daga baya sai ta ita ma sai ta sarayar da shi, ya halatta. Mun gane ko? Wa ma za da la zai haqqul ma. To walau radiyat, to a shikenan ma ga ma magana ta zo. Falau radiyat bi isqatihi jumlatan, kun ji? Da za ta yadda da sarayar da sadakin gaba ɗaya, ba sai ka kawo ba gaba ɗaya sadakin, lam ya juz. Magana ta dawo? Mala ya ce aure bai yi ba. Wala ha, amma tana da dama an tusqida ma za da alar rubu dinarin, tana da dama ta sarayar da abin da ya karu akan wato rubu dinari da aka yi kiyasi. Wanda ai wannan rubu dinarin dama ai a malikiya ne ko? A sauran mazahib ai ba haka ba ne. Zakara wannan in ka bayar la ba asa za a daura maka aure. In dai mata ta yadda, in dai matar da zaka aura ta yadda, an gama komai. Sai dai in ziga ta za a yi kuma wannan sai ta yi wa kanta ta cutar da kanta kuma bata sani ba, saboda ƙuruciya, yara ne. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, lokacin da suka damu manzo Allah, matan nasa manzo Allah su sayyidina Abubakar da Umar suka shigo da waccan aya ta ya nisa annabi ko in kuntunna turidna Allah hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Haka ne ko? Suratul Ahzab. To kun ga ai da wannan aya ta sauka bayan an yi waccan tattaunawa tsakanin manzon Allah da matansa, ayat ta sauka. Bayan ta sauka ai kun ga dukkanin matan manzon Allah ya fara ta kan Aisha, yace Aisha zo in karanta miki wata aya gata ta sauka, saboda haka ina mai baki shawara wanne kika zaba daga ciki, amma bana so ki gaugawar yanke hukunci sai kin je kin shawarci mahaifanki. Malamai suka ce hikimar manzo Allah na gaya wa Aisha haka saboda ita yarinya ce, za ta yi ce a kawai kawar duniya. To amma ya san in ta je wajen Abubakar ko ta je wajen babarta ba za su taba mai ba yadda ba. Ya ce kake gaugawa, ta ce ya Rasulullahi wace shawara zan je in yi, ni kawai na zaɓe ka, na zaɓa Allah, na zaɓa Allah da manzansa. Amma da ya tashi zai fita zai tafi wajen sauran matan ya karanta musu, kun san me Aisha ta ce? Ta ce ya manzan Allah, amma fa in ka je kakka gaya musu fa ni abin da na zaɓa, kakka gaya musu na zaɓa Allah da manzansa, kakka gaya musu. Ya ce a'a, to ai ni ɗin kuma ba aiko ni da zummar ƙarya ba, in na ɓoye aka ga abu wani abu ne daban kuma. Saboda haka su ma yadda na bayyana miki har zan bayyana su kuma sai na gaya miki cewa ke ma kin zaɓi Allah da manzansa. To kaga kenan dukkaninsu Allah da manzo suka zaɓa, domin can nan ƙasa ƙasa mun zako Allah yana ce asarar buhu ko in tsallaka kunna ko an yi bidilahu azwajan khairan min kunna muslimatin har zuwa ƙarshen aya. To kaga ashe matayen annabi din da akwai waɗanda suka fi su, da sai Allah subhanahu wataala ya kaddara manzo Allah ya sake su kuma ya aura masa waɗannan. Kenan kaga babu waɗanda suka fi su a duniya kenan. Shi yasa Allah ta'ala ce wa azwajuhu ummahatuhu. Na falau radiyat bi isqatihi jumlatan, da za ta yadda ita matar da sarayar da sadakin gaba ɗaya kafin a kawo mata, mala ya ce lam yajuz, bai halatta ba. Wala an tasquda ma zada ala rubu dinarin wa aksaru sadaqi. Mala ya ce mafi yawan sadaki la hadda lahu. Yanzu ba an ce 20,000 ba, ka bata 20,000, to sai ka ɗan yi ihsani kuma sai ka ƙara wata 800,000 akai miliyan 1, to ba za a ce ba za a karɓa ba ai. Amma dai ba a so ne ya gaza ƙasa da 20,000 ɗin da malamai suke ta kokawa a yanzu. Mun gane ai. Eh, amma kuma kaga Kuma da a ce za ka kawo 18, 19, ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Wanda kai ma yanzu aka ce sadaki ya dawo 20,000, ko ba ka ɗau sadaki ka ba waliyin ga zungui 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 ya tafi da 15,000, aka yi ma za ka ɗan ji kunya, za ka ɗan ji nauyin abu. Duk wannan garaɓasar da aka baka, sai dai in ba yadda za a yi ne, to wannan sai a je a yi wa waliyai bayani cewa gashi gashi gashi, to ga abin da ya samu, ai kenan kuma. To mun gama ko? Wa aka saro sadaqi la hadda lahu. Za mu tafi rukuni na uku. Wai a rukunu salis, rukuni na uku shine, ko lokaci yayi? A haba da Allah, saura minti nawa? Ba da mu gani al-mahallu. Eh, ai ya ce wa yush akwai ruku shine na uku, shine na uku, ba shi da yawa ko? Mu ƙara shi, shi ma dai akwai bayanai akan sa gaskiya. Al-ishhadu, mu karanta shi ne so mun dawo ma sake karanta. Al-ishhadu shine shaidu. Wa huwa shartun fi sihhati dukuli la fi sihhati al-aqdi. Malam ya ce shaidu, ana buƙatar shaidu, shaidu suna daga cikin rukunin aure. Shaidun nan shahidai ne adilai ne ko? Shaidu guda biyu ake so. Ko shekaran jiya, don abun mamaki wallahi, ko shekaran jiya na je makaranta ran Alhamis, wasu bayan Allah sun ma sun kawo kuɗin aure, ‘yan kura ne, sun kawo kuɗin aure su ma nan take. Da yake manyan mutane ne su ma, su waɗannan waliyan suka ce to ku tsaya ku tafi da auren ku kawai. Eh, ku tsaya ku tafi da auren ku kawai. Na aka yi abin da za a kawai, kuɗin da suka kawo na kuɗin na gani ina so shi aka mayar sadaki. Kawai aka ɗaura musu aure, aka ce to nan da in kun shirya ku zo ku ɗau matan ku kawai ku to. Kaga da ana samun irin waɗannan abubuwa, in ba dai dan ba ai duk za ku zo. Allah ya raya mu muna nan duk mu gani ya ra'ayi. Eh, to shaidun nan dama can an ce mata, mazala ce mana la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlain ko? Eh, sadaki da shaidu da kuma wato sadaki. To kaga waɗannan adlain din, inda uba zai ce na aura maka yata wance, kai a matsayinka na saurayinta ka ce ka amsa, aure fa yayi, aure yayi. Yanzu abin da ya rage kawai a kirawa ne, a kirawa ne, ko da su biyu ne su tabbatar. Mun gane? Saboda adalcin yanzu shine yasa ake hada mutane da yawa. In aka hada mutum 50, mutum 100 dai, in Allah da ai adilai biyu dai ba za su gagara a ciki ba. Eh, to al-ishhadu huwa shartun, sharadi ne, shaidawa sharadi ne fi sihhati dukuli, cikin wato ingancin mu'amala da matar, la fi sihhatil aqdi. Su shaidun za su shaida ne, eh, matarka ce. Wannan shaidar da za su yi shine zai baka damar mu'amala da ita. An gane ko? La fi sihhatil aqdi, ba wai cikin sihhanci ingantuwar daura auren ba. Uba da miji ya halatta kawai su daura aure, aure yayi. Amma wajen cewa matarka ce wannan, ana buƙatar a sa ne shaidu guda biyu aƙalla. In sun fa haka ma fala ba'asa. Can ma wajen ciniki an ce mana wa ashidu iza tabaya'atum ko? Nan ma kaga daga mutum biyu abin da ya sama la ba'asa. To yan wasa da kurewar lokaci sai mu dakata nan ko? Insha Allah darasi na gaba sai mu dora. Baban aure da baban ciniki dama ba a yi musu garaje, saboda babuka ne da suke da faɗi da yawan gaske. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mu, ka mai mana da shi lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.